أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku karo na biyu a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wato zuciya mai nishaɗi, shirin da yake zaƙulo muku daɗaɗa kuma baituka baituka daga cikin baitocin malamai waɗanda suka ƙoshi da ilimi, waɗanda baituka ne da aka nufa da su domin jijjiga zuciya da shawwaƙar da zuciya da kuma nusar da mutum musulmi zuwa ga abin da zai amfane shi a duniyarsa da lahiransa. Kamar kullum yau ma mun zagaya, mun zagayo cikin baitukan malamai, mun zaƙulo muku wasu baituka da malam yake faɗin su kamar haka. Malam yana cewa: ya sahibal hammi, innal hamma munfarijun, abshir bi khairin, fa innal farija Allahu. Al-ya'su yaqta'u ahyanan bi sahibihi, la tai'asanna, fa innal kafiya Allahu. Allahu yuhdisu ba'da al-usri maysaratan, la tajza anna, fa inna as-sani Allahu. Idha bulita fasik billahi warda bihi, innal ladhi yakshifu al-balwa huwa Allahu. Wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin, fa hasbuka Allahu fi kullin laka Allahu. Abinda malam yake cewa a cikin wannan baitukan, yana faɗan su ne yake cewa: ya sahibal hammi, ya kai wanda ya samu kansa a cikin damuwa, cikin kunci na rayuwa. Ya sahibal hammi, ya kai wanda yake cikin kunci, innal hamma munfarijun, shi fa kunci na rayuwa abu ne da yana yayewa, abu ne da yana nan yanzu, amma lokaci guda Allah Maɗaukakin sarki zai iya ɗauke shi. Ibshir bi khairin, ka yi wa kanka albishir, ka zamo mai yin albishir na alkhairi, fa innal farijallahu, domin mai yaye dukkanin wasu baƙan ciki shine Allah Maɗaukakin sarki. Yace alyasu yaqta'u ahyanan bi sahibihi, kaga mutum ya ɗebe tsammani, ya cire rai akan cewa rahamar Allah ba za ta same shi ba, wannan yana yankewa mutum arziki da samun rabo na duniya da lahira. Saboda haka ya ce la tai asanna, kada ko da ɗai kada ka yarda ka rinka cire tsammani daga rahamar Allah, domin me? Fa innal kafi Allahu, domin in har ka riƙe Allah, to Allah ya ishe ka, Allah ya wadatar maka, ba sai ka nema a wajen wani ba. Kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani: qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi. Har ma waɗanda suka zalunci kansu, Allah yana cewa kada mutum ya cire tsammani daga rahamar Allah. Malam ya ci gaba da bayani yana cewa Allahu yuhdisu ba'da al-usri maisaratan, kaga shi Allah madaukakin sarki kullun yana samar da sauƙi duk bayan an samu wani tsanani. Duk lokacin da kaga an samu wani tsanani, to insha Allahu ta'ala sauƙi zai biyo bayan shi. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Saboda haka malam ya ce Allahu yuhdisu ba'da al-usri maisaratan, la tajza anna, fa inna sani Allahu. Malam ya ce da ɗai kada ka taɓa yanke cewa wani abu ba zai same ka na rabo na alkhairi daga wajen Allah Maɗaukakin sarki ba, fa inna sani Allahu, domin Allah Maɗaukakin sarki shine mai yi, yana arzikta ka ta inda duk baka yi tsammani ba. Malam ya ce iza bulita, duk lokacin da kaga Allah ya aiko maka da jarabawa, fasik billahi, ka aminta da cewa Allah shi ya aiko maka wannan jarabawa kuma shine zai yaye ta. Warda bihi, ai warda bi qada'ihi, ka yarda da hukunci da abin da Allah ya kaddara maka cewa ma asabaka lam yakul li yukhti'aka, inji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa ma akhtaka lam yakul li yusibaka. Wannan malam ya ce wa fasik billahi warda bihi, innal ladhi yakshifu balwa huwa Allahu, domin wanda ke yaye dukkanin wani bala'i, wani jarabawa, shine Allah madaukakin sarki, tunda dama shine mai aikowa. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Sai Allah ya ce wa bashiris sabirin. Allah ya gama lissafin duka nau'o'in jarabawan da zai yi maka. Daga ƙarshe ya ce zai jarrabe ka da yunwa da mutuwa da rashin abinci da sauransu da lalacewan dukiya, amma ya ce manzo Allah ya yi wa masu haƙuri bishara, Allah maɗaukakin sarki ya samu daga cikinsu. Har ma Allah yake cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Masu haƙuri ɗin Akan jarabawan da Allah ya aiko, komai yawanta kuma komai ƙanƙantanta, in har ka yi haƙuri ka maida wa Allah lamarinsa, to shikenan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya wadatar maka, kuma ladan da zai baka, ya ce lada ne da ba mai ƙididdigewa. Baiti na ƙarshe, malam ya kawo wata magana mai girma, yake cewa wallahi malaka ghairullahi min ahadin. Ya ce wallahi baka da wani Allah, duk yanda kake tunanin girman damuwanka, baka da wani Allah da zai yaye maka wannan damuwan. Ya ce to tunda haka ne, fa hasbukallahu, fa hasbukallahu, lallai Allah ya ishe ka, fi kullin lakallahu, a cikin kowane irin al'amari, komai girman shi komai ƙanƙantansa, lakallahu, ka ce ai ni ina da Allah, kana da Allah kuma ya wadatar maka in har ka dogara da shi. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amfane mu da abin da wannan baituka suka ƙunsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sada mu da ku a cikin wannan shiri karo na biyu, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.